Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dattawan Najeriya ta nemi gwamnatin ƙasar nan da ta koma yin amfani da fasahar zamani a yaƙin da take yi da mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga da sauran masu ɗauke da makamai. Hakan dai na kunshe ne a cikin kudirin da Sanata Ali Ndume ya gabatar domin ɗaukar matakin gaggawa akan harin da aka kai a yankin Gwoza da yake wakilta. Bayan doguwar muhawara da aka shafe sa'o'i ana yi tare da jajantawa akan harin, majalisar ta yarda cewa amfani da fasahar zamani a yaƙin zai kawo ƙarshen masu kai hare-haren ƙunar baƙin wake. Haka kuma majalisar ta amince a ƙara bayar da mahimmanci a yaƙin tafkin, wato a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa da kuma hayin dutsen Mandara. Da yake bayar da tasa gudunmawar, Sanata Adam Oshiomhole ya ce bai kamata a ƙara wa sojoji kuɗi ba da zimmar samar da makaman zamani da kuma fasaha, yana cewa an ba su kuɗaɗen da suka ishe su a wannan lokaci. Sai dai majalisar ta ki amincewa da buƙatar tasa, inda mafi yawan mambobinta suka yi watsi da buƙatar. Haka zalika, wasu daga cikin sanatocin sun nemi gwamnatin Najeriya ta haɗa hannu da kamfanonin tsaro masu zaman kansu domin ci gaba da yaƙi a yankunan tafkin Chadi da dajin Sambisa da sauran wasu yankuna da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya. To nan kuma majalisar wakilai, wato Majalisar Wakilan Najeriya, ta gabatar da ƙudurin ƙirƙiro ƙarin jiha guda da za a kira da jihar Etete a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Ƙudurin, wanda Amobi Godwin Oga tare da wasu 'yan majalisa huɗu suka gabatar, ya tsallake karatu na farko a majalisar a ranar Talata. Ƙudurin da yana buƙatar yin gyara a sashi na uku na ƙudurin tsarin mulkin, wato na kundin tsarin mulkin ƙasar nan, domin goge lamba 36 tare da maye gurbinta da lamba 37 domin baiwa sabuwar jihar damar shiga jerin jihohin ƙasar nan, sa'an nan a saka Etete bayan Enugu cikin jerin sunayen jihohin ƙasar nan. Sabuwar jihar da za a yanka daga dukkanin jihohin yankin guda biyar, wato da za a yanka daga dukkanin jihohin yankin guda biyar, za ta ƙunshi ƙananan hukumomi 11, inda Lokpanta da a yanzu ke cikin jihar Abia zai kasance babban birnin ta. Ƙananan hukumomin da za su koma sabuwar jihar sun haɗa da Isuikwuato da Umunneochi a jihar Abia, da Orumba ta Arewa da Orumba ta Kudu a jihar Anambra, sannan Ivo da Ohaozara daga jihar Ebonyi, sai Aninri da Awgu da Oji River daga jihar Enugu da kuma Okigwe da Onuimo daga jihar Imo. Wata babbar kotun jiha da ke zamanta a Osun ta yanke wasu masu garkuwa da mutane su biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsu da laifin sace wani mutum mai suna Alhaji Ibrahim Adamu tare da kashe shi. An gurfanar da mutanen biyar ne a gaban alkali a bisa tuhume-tuhumen da suka ƙunshi haɗa baki domin yin garkuwa da mutumin da kuma laifin kisan kai, zargin da suka musanta a lokacin da aka fara gurfanar da su a ranar 28 ga watan Oktoban shekarar 2021. A lokacin zaman sauraron shari'ar, lauyan gwamnatin Faremi Moses ya gabatar da hujjoji da ke nuni da cewa mutanen biyar sun yi garkuwa da Alhaji Ibrahim Adamu a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 2018 daga gidansa da ke karamar hukumar Ede ta Arewa a jihar Ogun. Lauyan ya ce mutumin ko kuma mutanen sun kashe Alhaji Ibrahim Adamu ne bayan da iyalinsa suka biya kuɗin fansa na naira miliyan 3. A nasa ɓangaren, lauyan waɗanda ake zargin ya ce hujjojin masu gabatar da ƙara ba su da ƙarfin da za su iya gamsar da kotu. To sai dai a lokacin da take yanke hukunci, mai shari'a Kudirat a Kano ta ce kotu ta samu mutanen biyar da laifuffuka huɗu da aka tuhume su, inda ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. To nan ma rahotanni sun bayyana cewa wani jami'in hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ya halaka kansa har lahira a Abuja. Marigayin, wanda ba a bayyana sunansa ba, an ce ya kashe kansa ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kwas na biyar a makarantar horas da masu yi wa ƙasa hidima ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. An ruwaito cewar yana da ƙwazo da himma a wajen gudanar da ayyukansa. Wata majiya ta ce jami'in ya jima yana fama da baƙin ciki da matsalolin rayuwa kafin mutuwarsa.
Kakakin hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya shaida wa manema labarai cewa hukumar za ta binciki musabbabin da ya sanya ya kashe kan nasa, kuma hukumar za ta taimaka wa iyalansa. Oyewale ya kara da cewa hukumar za ta binciki wasu abubuwa da suka hada da matsalar taɓin hankali da kuma matsalolin iyali waɗanda ka iya sanyawa ma'aikacin ya kashe kansa. Sai dai ya ce hukumar ba za ta fitar da wata sanarwa ko kuma bayani ko kuma bayyana sunan jami'in ba har sai an kammala bincike. An gurfanar da wasu 'yan sanda uku a kan zargin yin fashi da makami na naira miliyan 322 a jihar Kano. Gwamnatin jihar ta gurfanar da 'yan sandan ne tare da wasu mutane uku a gaban babbar kotun jihar. 'Yan sandan da ake zargi sun hada da SP Yusuf Buba da Inspector Rabiu Umar da kuma Inspector Muktar Umar Lilo. Mai gabatar da kara kuma lauyan gwamnatin jihar, Barista Aishatu Salisu, ta shaida wa kotun cewa mutanen sun yi wa wani mutum mai suna Abdulrazak Sani fashin kuɗi kimanin naira miliyan 322. Lauyar ta shaida wa alkali cewa daga bisani an dawo da naira miliyan 228 daga cikin kuɗin. A yanzu haka saura naira miliyan 97, in ji ta a lokacin zaman kotun. Sai dai waɗanda ake zargin sun musanta laifin da ake tuhumarsa a kai da haɗin baki wajen aikata laifi da kuma yin fashi da makami. Lauyar ta shaida wa kotun cewa biyu daga cikin mutanen da ake zargi ba su zo kotun ba, to Inspector Rabiu Umar da kuma Inspector Muktar Umar Lilo. Nan kuma an bayyana cin hanci da rashawa a matsayin matsaloli da ke tarnaƙi ga ci gaban Najeriya da bunƙasar tattalin arzikinta. Shugaban hukumar kula da shige da fice ta Najeriya, Kemi Nana Nandap, ita ce ta bayyana hakan a yayin wani gangamin wayar da kan jami'an hukumar mai taken takaita rashawa da inganta ayyuka, wanda ya gudana a jihar Kano. A jawabinsa a yayin wani taron manema labarai a madadin shugaban tasa, kwantrolan hukumar kula da shige da fice ta Najeriya mai kula da shiyar Kano, MI Abubakar, ya hori jami'an da su zamo masu tsantseni da kiyaye martabar hukumar da ma ƙasa baki ɗaya.
Da muka yi, mun yi ne akan cewa a kauda rashawa game da aikin Nigerian Immigration Service. Muna neman goyon bayan mutane da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya game da yunkurin da wannan muke ciki na kauda cin hanci da rashawa da muka sa a gaba, kuma za mu muka fara shi yau a ƙarƙashin shugabanmu mai cikakken iko, Mrs. Kemi Nana Nandap, Controller General na Nigerian Immigration Service. Mun gode.
To a nan ma an buƙaci gwamnatin jihar Kano ta ba da gudunmawa wajen magancewa al'umma lalurorin kiwon lafiya da suke damunsu. Coordinating cibiyar ba da agaji ta Helian Center, Madam Dorothy Basi, ita ce ta yi wannan kira a yayin kaddamar da shirin duba lafiya kyauta ga mata, matasa da yara har ma da tsofaffi masu fama da lalurorin kiwon lafiya. Madam Dorothy, wacce ta ce manufar shirin ita ce duba lafiyar kimanin mutane 4,000 a larurori da dama da suka hada da hawan jini da ciwon sukari har ma da aikin idanu tare da ba da magani. Ta ce ba su da ƙarfin duba cututtuka irin su ciwon koda da cutar kansa. A nata jawabin, ɗaya daga cikin likitocin da ke gudanar da aikin duba lafiyar kyauta, Dr. Faith Moses, ta ce sun gudanar da makamancin wannan aiki a jihohin Plateau da Taraba da Gombe da kuma Bauchi. Nan kuma tawagar likitoci daga ƙungiyar ba da agaji ta International Committee of the Red Cross ko ICRC za ta tallafa wa likitocin asibitin Maiduguri wajen yi wa mutanen da ibtila'in ko kuma harin kunar bakin wake na Gwoza ya ritsa da su magani. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce tawagar kwararrun likitocin nata za su yi aiki da likitan asibitin koyarwa na ko likitocin asibitin koyarwa na birnin Maiduguri wajen ceto rayukan mutanen da harin ya ritsa da su. Mutane da dama ne suka samu munanan raunuka a lokacin harin da wasu 'yan harin kunar bakin wake suka kai garin Gwoza a ƙarshen makon da ya gabata.
An kai mutane 41 da suka jikkata zuwa asibitin na Maiduguri da suka hada da mata da ƙananan yara a ranakun Asabar da Lahadi domin ba su kulawar gaggawa. Ƙungiyar ta Red Cross ta kuma bayar da tallafin magunguna da wasu kayayyaki ga asibitin domin taimakawa ɓangaren kula da masu buƙatar kulawar gaggawa. Mataimakin shugaban tawagar ƙungiyar da suka je Maidugurin, Diana Jeffries, ta ce halin da marasa lafiya ke ciki a asibitin abin tayar da hankali ne. Muna kira da babban murya cewa a yaƙi ko kuma a yaƙi dole a kare, wato a yaƙi dole a kare fararen hula, musamman ma mata da ƙananan yara. Kuma asibiti wuri ne na ceton rai, ba wurin salwantar da rai ba. Harin kan uwa, wato masu kan mai uwa da wabi akan fararen hula abu ne da ya saɓawa dokokin duniya. Haka ma cibiyoyin kula da lafiya da ma'aikata su ma dole ne su samu kariya, ba a kai musu hari ba, a cewar ta. A ranar Asabar ne wasu mata su huɗu suka tayar da bama-baman da ke jikinsu a wurare daban-daban a Gwoza a lokacin da ake tsaka da gudanar da bikin aure. A nan kuma hukumomin lafiyar Najeriya sun bayyana cewa an samu ɓullar annobar kwalara har sau fiye da 2,100 a jihohin ƙasar 33. A jawabinsa ga manema labarai game da matakan da ake ɗauka domin daƙile annobar a yau Talata, babban daraktan hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a Najeriya, Jide Idris, ya ce adadin waɗanda cutar ta halaka ya kai kaso 3 cikin 100. Ya ƙara da cewa an tattara alƙaluman ne zuwa ranar 30 ga watan Yunin da ya gabata. Ya ce hakan wani gagarumin ƙari ne akan mutane 1,579 da aka ba da rahoton cewa sun kamu da cutar a mako guda da ya gabata, inda ya ƙarin haske akan yanayin saurin yaduwar annobar. A cewarsa, zuwa ranar 30 ga watan Yunin da ya gabata, mun samu adadin mutane 2,102 da suka kamu da cutar, sannan ta hallaka mutane 63 a jihohi 33 da ƙananan hukumomi 122, inda mizanin yawan kisan nata ya kai kaso 3 cikin 100. Dr. Jide Idris ya kara da cewa jihohin Lagos da Bayelsa da Abia da Zamfara da Bauchi da Katsina da Cross River da Ebonyi da Rivers da kuma Delta su ne suka samar da kaso 90 cikin 100 na yawan waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya. Ya kuma danganta barkewar annobar da sha da cin gurɓataccen ruwa da abinci, inda ya yi ƙarin bayani akan cuɗanyar jama'a ke taimakawa wajen yaɗuwar cutar. A nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa sarkin musulmi ba shi da hurumin naɗa wasu mukamai a tsarin mulki. A yayin wani taron jin ra'ayin jama'a akan dokar ƙananan hukumomi da masarautu ta Sokoto na shekarar 2008, kwamishinan shari'a Barista Nasiru Binji shi ne ya bayyana cewa dokar da aka kafa ta sarakunan gargajiya ta ci karo da tsarin mulkin Najeriya. Barista Binji ya bayyana cewa sashi na 76 ƙaramin sashi na biyu na dokar ƙananan hukumomi da masarautu ta jihar Sokoto ya saba wa sashi na 5 ƙaramin sashi na biyu na kundin tsarin mulkin shekarar 1999, wanda ya ba da ikon zartaswa, ciki har da naɗe-naɗen mukamai a gwamnatance da kai tsaye ko ta hanyar wakilai da kwamishinoni ko wakilan gwamnati da aka naɗa. Sashen ya baiwa Majalisar Sarkin Musulmi ikon naɗa hakimai da gundumomi tare da amincewar gwamna, wanda hakan ya saba wa kundin tsarin mulki a cewarsa, inda ya jaddada cewa yanzu ana neman gyara kurakuran da aka yi a baya ta hanyar daidaita dokar jihar da tanade-tanaden kundin tsarin mulki. Bugu da ƙari, ƙudurin dokar ya ba da shawarar tsawaita wa'adin shugabannin ƙananan hukumomi zuwa shekaru 3 domin inganta ayyukansu. Tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Yakubu Dogara ya bayyana cewa saɓanin abin da jama'a ke hasashe, yana karɓar naira miliyan 25 ne a matsayin kuɗaɗen alawus ɗinsa sa'ilin da yake riƙe da muƙamin. Dogara, wanda ya wakilci mazaɓar tarayya ta Bogoro Dass da Tafawa Balewa daga jihar Bauchi, ya riƙe muƙamin kakakin Majalisar Wakilai tsakanin shekarar 2015 zuwa 2019. Sai dai bai fayyace ko alawus ɗin naira miliyan 25 ɗin na wata ne ko shekara ko kuma na ilahirin shekaru hudun da ya shafe a Majalisar Wakilan ne ba.
A jawabinsa a yayin wani taro a Abuja a yau Laraba, Dogara ya bayyana mamaki daga inda maganar cewa 'yan majalisar tarayya na ɗaukar maƙudan kuɗaɗe a matsayin albashi ta fito. A cewarsa, gaba ɗayan kuɗin alawus ɗina a matsayina na kakakin majalisa naira miliyan 25 ne a wancan lokaci. Na umarci akanta na ya buɗe kuɗaɗen asusun ajiya saboda ba nawa ba ne. Ko yanzu da muke batu a kan kuɗaɗen alawus ɗin, al'umma na kallon su a matsayin maƙudai. Ina neman gafarar kakakin majalisa, ina kuma neman gafarar majalisar ita kanta. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kansa na za ku ji cewa babban kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya ayyana dokar ta ɓaci a fannin haƙar mai. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya koka akan ƙarin kuɗin ruwa da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi da kusan kaso 30 cikin 100. Yayin da yake jawabi a taron kwanaki 3 da ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya ta shirya a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja, Aliko Dangote ya ce ƙarin kuɗin ruwan zai kawo cikas ga ayyukan ci gaba tare da ayyukan yi a ƙasar. Hamshakin attajirin na Afirka ya ce a wannan matsayi na kuɗin ruwa da ake ciki, masana'antu ba za su iya samar da ayyukan yi ko wani ci gaba da zai inganta harkokin tattalin arziki ba. Babban Bankin Najeriya ya samar da ƙarin kuɗin ruwa a lokacin zaman kwamitinsa kan tsare-tsaren kuɗi daga kaso 24.75 zuwa kaso 26.35. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya ce an yi ƙarin ne domin magance matsalar hauhawar farashi da ƙasar ke fuskanta. A baya-bayan nan Bankin Duniya ya gargaɗi CBN ɗin da cewa ƙarin kuɗin ruwa ba zai magance matsalar hauhawar farashi ba, maimakon haka yana iya kawo tarnaƙi wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Aliko Dangote ya ce abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta samar da sabbin tsare-tsaren da za su kare masana'antun cikin gida ta hanyar samar musu da kyakkyawan yanayi da za su inganta kasuwancinsu. A nan kuma kamfanin man fetur na ƙasa ko na Najeriya NNPCL ya kafa dokar ta ɓaci akan haƙo mai da iskar gas a Najeriya tare da yin kira da haɗa kai tsakanin masu ruwa da tsaki domin tunkarar ƙalubale a fannin. A yayin taron baje kolin mai da iskar gas na Najeriya karo na 23 da aka yi a Abuja, babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar, Injiniya Mele Kyari, ya jaddada buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai domin shawo kan matsalolin da ke hana haƙo ɗanyen mai yadda ya kamata. Kyari ya yi nuni da cewa idan aka kula da kuma ɗaukar matakan da ya dace, Najeriya za ta iya haƙo ganga miliyan 2 ta ɗanyen mai a kowace rana idan aka zuba jari da sabbin na'urori, amma rashin inganci da tsaikon siyowa ke kawo cikas ga wannan ci gaba. Kyari ya bayyana cewa hukumar ta NNPCL da abokan hulɗarta za su magance waɗannan ƙalubale ta hanyar ɗaukar matakai kamar maye gurbin tsohon bututun ɗanyen mai da kuma aiwatar da shirin raba rigima domin kula da na'urorin da ake haƙowa a ƙasar nan ta tsawon shekaru 4 zuwa 5. Ya buƙaci masu ruwa da tsaki da masana'antu da su yi aiki tare domin rage farashin samarwa da haɓaka kayan aiki zuwa matakan da aka ƙudiri aniya. Bugu da ƙari, Kyari ya bayyana ƙudurin NNPCL na sanya hannun jari a muhimman kayan aiki na iskar gas kamar su Obiafu Obrikom OB3 da bututun iskar gas na Ajaokuta Kaduna zuwa Kano AKK domin bunƙasa samar da iskar gas a cikin gida da samar da wutar lantarki da ci gaban masana'antu. Daga fannin labaran ƙetare kuma, jami'an ƙasar Mali sun ce wasu 'yan bindiga sun kai hari tare da kashe kusan mutane 40 a wani ƙauye da ke yankin tsakiyar Mali ɗin mai fama da ta'addanci. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce harin ya afku ne a ranar Litinin a ƙauyen Djiguibombo da ke yankin Mopti, ɗaya daga cikin yankunan arewaci da tsakiyar Mali da ke fama da ayyukan masu iƙirarin jihadi masu alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida tsawon gwamman shekaru. Reuters ɗin ya ambato magajin garin Bankass, Moulaye Guindo, na cewa hari ne mai matuƙar muni inda 'yan bindigar suka yi wa ƙauyen ƙawanya tare da buɗewa mutane wuta. Mr. Guindo bai bayyana adadin mutanen da suka mutu a harin ba, amma wasu jami'an ƙasar da suka nemi a sakaye sunayensu sun bayyana wa Reuters cewa kusan mutane 40 aka kashe. Sun yi wa ƙauyen ƙawanya ne a yayin da ake gabatar da bikin aure. An kuma shiga ruɗani inda wasu suka samu tserewa amma aka kashe wasu da dama da mafi yawansu mazaje ne, a cewar ɗaya daga cikin jami'an ƙasar. Hukumomin ƙasar dai ba su bayyana su ko su wane ne maharan ba, kuma kawo yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin harin. Ƙasar Mali dai ta jima tana fama da ayyukan masu iƙirarin jihadi waɗanda suka shafe gwamman shekaru suna kai hare-hare a wasu sassa na ƙasar. A nan kuma, 'yan siyasa a Birtaniya na gangamin yaƙin neman ƙuri'u a rana ta ƙarshe a jajibirin zaɓen da za a yi a gobe Alhamis. Jam'iyyar Labour na kan gaba a ƙuri'un jin ra'ayin jama'a a lokacin yaƙin neman zaɓen da aka ɗauki makonni 6 ana yi. Prime Minister Rishi Sunak ya jima yana gargaɗin masu kaɗa ƙuri'a da kada su baiwa jagoran 'yan adawa Keir Starmer damar yin rinjaye a majalisar. Jam'iyyar Labour ta sha kayi a zaɓuɓɓuka huɗu, don haka Sir Keir ya buƙaci magoya baya su tabbatar sun kaɗa ƙuri'a a gobe Alhamis. Tsohuwar sakatariyar harkokin cikin gida ƙarƙashin jam'iyyar Conservative, Suella Braverman, ta ce yawancin 'yan gani-kashenin jam'iyyar na komawa jam'iyyar Reform ta Ingila saboda tsatstsauran ra'ayinsu akan batun 'yanci rani. To daga fannin wasanni kuma, kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta mata Super Falcons Randy Waldrum ya zaɓi jagorar 'yan wasa Kaftin Rasheedat Ajibade da mai tsaron raga Chiamaka Nnadozie da mai tsaron baya Osinachi Ohale da 'yar wasan gaba Asisat Oshoala da wasu mutane 14 a kunshin ƙarshe na sunayen 'yan wasan da za su halarci gasar wasannin Olympics ta ƙwallon ƙafar mata a ƙasar Faransa. Har ila yau, kunshin sunayen 'yan wasan ya haɗa da na masu tsaron baya Oluwatosin Demehin da Michelle Alozie da 'yan wasan tsakiya Deborah Abiodun da Halimatu Ayinde da Christy Ucheibe da kuma Toni Payne, sai kuma 'yan wasan gaba da suka hada da Esther Okoronkwo da Chinwendu Ihezuo da kuma Uchenna Kanu. Ana tsara cewar ko kuma an tsara cewa tawagar za ta bar sansanin samun horon da ke Sevilla zuwa Faransa a ranar Alhamis 18 ga watan Yulin da muke ciki. Tawagar Najeriya, wacce ta lashe kambun zakarin nahiyar Afirka har sau tara, za ta fara halartar gasar Olympics ta mata ne a karon farko tun bayan wacce ta shiga a shekarar 2008 a ƙasar China. Za ta kara da ƙasashen Brazil da Spaniya da Japan a jere a gasar ta bana. A nan kuma, Arsenal ta sha kan Juventus a zawarcin dan wasan bayan Bologna Riccardo Calafiori mai shekaru 22, wanda tauraruwarsa ke haskawa a tawagar Italiya a gasar kofin ƙasashen nahiyar Turai da ake yi na Euro 2024, inji jaridar Telegraph. Matthijs de Ligt Na son tafiya Manchester United, amma kuma Bayern Munich ta yi wa ɗan bayan na ƙasar Netherlands mai shekaru 24 farashin Euro miliyan 50, inji jaridar Sky Sports. Newcastle na son matashin ɗan wasan gaba na Nottingham Forest da ƙasar Sweden Anthony Elanga, inji jaridar Team Talk. Paris Saint-Germain ta tuntuɓi Leeds United akan ɗan gabanta na ƙasar Holland Crysencio Summerville mai shekaru 22, inji The Telegraph. Brighton na sha'awar ɗan wasan tsakiya na Feyenoord Mats Wieffer na ƙasar Holland da ɗan bayan Rayo Vallecano na Romania Andrei Ratiu, inji jaridar Athletic. Manchester United ta yi yunƙurin sayen ɗan gaban Bologna Joshua Zirkzee, to amma kuma tuni AC Milan ta cimma yarjejeniyar baka da ɗan wasan na tawagar Holland mai shekaru 23, inji jaridar nan ta Calcio Mercato, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.